Cikin al'umma ta ballantana ma yana iya bayyana ma wasu. To, ba aikinmu ne yanzu mu ce wane ya ci jarabawa ya faɗi, ya ci wanda faɗi. Muna addu'a ne ga ainihin waɗanda Allah ta'ala ya karɓi ya karɓi su, Allah ya karɓi su a matsayin shi ne, ya haɗa su da ahya'i marzuki, kuma ya riskar da su da shahidan Karbala, ya taso su kuma a lokacin da bayan rai. Kullum addu'ar da muke kenan, hamsu salawat da tsarin da kusan ma kowane lokaci. Sai da wayannan na addu'ar cewa kullum har ma ambaci wuraren da aka kashe a wuri kaza da kaza da muka jimlata su gaba ɗaya lokaci lokacin ma ana kira sunan wurinsu. To, in ce ya Allah karɓi su a matsayin shahidai, kuma ka sa su a rayayyu waɗanda kake azurtawa, kuma ka dawo da su lokacin riji'a, lokacin bayan.
Wai riji'a.
Ga ajal alfajir, kuma ka sa su zama cikin mataimakansa wanda za su yaƙi a wata abin nan a gare shi. To, sannan kuma sai kuma addu'a ga su wayanda aka ji ma ciwo, wanda ake tsare da su. Addu'a ga gare su, sannan kuma da addu'a ga sauran ƴan uwa, kuma Allah ya ba mu sabati, ya tabbatar da dugadugan mu yau. Kamar da nake cewa, da aka faɗi jarabawa, to ba fatan mu ne mu ce an faɗi jarabawa, muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da dugadugan mu, ya tabbatar da kafafun mu garau, kuma ya sa mu kyakkyawan cikawa. To, a wancan magana bayan na ɗan kawo batun jarabawa ne, na ce to yanzu tun da marhala ɗin kar ku ɗauka ma ta wuce ne, sai wata hawa hawa ne. Ita jarabawa haka take, in an yi wannan sai a wanda ta bi ta. Kar mutum ya ɗauka an gama kenan. Sai wata kuma, amma tana iya wata ta zo a wani salo.
Ku saurara fa.
Tun da su a kansu sun gwada sun ga cewa ashe ba zai yiwu a yi kisan ƙare dangi ba.
Kuna ji?
Tun da muna ga mana suka riƙa yan kalmar kun sani waɗanda ake mai kisan ƙare dangi su ne in aka zo a waɗansu mutane na wata ƙabila ko na wani irin ana iya kawar da su. Kuma a tarihi an san su British sun yi ma 'yan ƙabilar kame da suka samu suna New Zealand gaba ɗaya suka share, ba ko ɗaya ba. Ba nan ma akwai wata ƙabila da aka ce turawa sun musu haka, wata ƙaramar ƙabila wajen a lokacin sun ce ana cewa tsohon China akwai ƙabila da aka ce suka share su gaba ɗaya.
Kuna gane maganar?
To tana iya ka bi tsarin mutane gaba ɗaya ka share su, tana iya, amma ba zai yiwu ka kawar da addini ko ka kawar da ra'ayi ta al'umma bindiga. Shi yana tabbata ne, ba ƙabila ce ko ba ƙabila ba ce wata za ta ce 'yan ƙabila kaza ne suka ke share to su ko suna tunanin kamar wani da wani da wani in suka kawar da su shi ke. To bayan da suka yi suka ga cewa ashe ba zai yiwu ka kawar da haka sai suka fara tunanin to yanzu bari su yi ɗauki ɗaiɗai suna sun ce shi ƙa'ida ke za a ce da wani da wani da wani da wani kashe.
Ku saurara.
To shi ma sai suka ɗan fara suka ga shi ma bai yi ba, saboda ko sun kashe suka ga shi ya ci gaba. To sai suka fara tunanin to yanzu kuma wata hanya ita ce a koma a haddasa fitina. To wannan ma duk sai ce kisan ƙare dangi a Larabawa ne suna mara kyau, amma kullo a sababa fitina sun samu suna yi, sun yi ba ɗaya ba ɗaya ba biyu ba. Abin da ya kai wani gudu dangin su ne har ma a wani interview da aka yi wani wanda ya ce kar a faɗi sunansa, ya faɗi cewa su suka ya nuna cewa har sun sami nasara wajen janye mutane da suke sai kuma abin ya ɗauke. Su wanda yake nufin su wannan abin da ya sababa nasarar su sun zo wurin, amma wasu ba sun sani wanda su suka zame suka yi haka suka ce ba su sun gaya, amma sun manta da labarin su sun zo, sun zo, sun zo har ya gargaɗe su dama hadisi ne ce duk ya tsara ma kansa addini to zai gargaɗe shi. To shi kenan suka watsa. To kuma har ya kaga shi kuma abin da ya sababa abin da muka sa masa suna tabi'iyya, ai su ne kuma suka sababa. To kuma me ya sababa commercial shi kuma wasu nau'in su ne su daga waje da taimakon ciki su ma duk su ne da an duk sauran abin nan. Akwai lokacin da suka ce wani ma ai su yanzu wasu ba su jin tsoron, ko ba su jin tsoron Jin tsoro su wa'annan ba suka rage za ku ga kan sa kan shi ne suka kawo. To kuma sukan ci sun yi penetrating na samun su suka kuna ana penetrating akan abin da yake buɗaɗɗe.
Dala kuna gane maganganun? Na'am? Astaghfirullah. To wai wannan shine ya kamata, wai shine suke yadawa ba. Wallahi muna so su ci gaba da yada wayannan abubuwan. Kun gani? Kun ga yan zuhudu duka kirkiran gwamnati ne. Kuma shi abin tawayiyya kirkiran gwamnati ne. Ko daga ina labaran suke zuwa? Oho, yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Sashen su shaidanu, sashen su suna yin wahayi ya zuwa ga sashen su na kalamai masu kyalkyali, ghururan ɗayan biyu, ko dan sun rudu ko kuma ghururan dan su rudar. Kun gane abin da nake nufi? Kuma shi kanshi ya san yana magana da mutanen da suke ba su san ma abin da yake magana kai ba. In ya zo yana maganan zuhudu sai ya ce na san duk ba ku san zuhudu ba, tawayiyya ba ku san tawayiyya ba. Kai malam da magobira kai ne kaɗai kake nan lokacin da na ce da na aike bani malam Turi Kano ko? Wannan tattaunawan da muke gaya muku 89, ina jin malama ce kawai take nan a lokacin, duk kunan nan ba ku nan, har da Sanusi Abdulkadir nan ba kowa. Duka sababbin mutane ne yake magana da su. Amma baka shi yanzu iya zuwa ya zage ka ya ce maka ko dan tawayya ko dan zuhudu ko dan commercial ko dan kaza, ko ba zai iya ba? Ya ba da tarihin harka sosai. Zai iya ko ba zai iya ba? To kun ga duk wa'annan wai kirkiran gwamnati ne. Shine abu na farko da nake son ga.